Assalamu alaikum, tare da ni Maman Sidra. Vitamin C kuma na kamfanin Sidrehan Beauty. Kai, kyau kenan hajiyata. Kamar da yadda kuke gani, vitamin C ya ƙare, ya daɗe ba mu kawo shi ba sai a wannan karan. Vitamin C na kamfanin Sidrehan Beauty ƙarshe ne hajiyata wajen gyaran fata. In dai so kike yi, kina shan supplement, kina ganin fatan ki yana kyau, kowa yana tambayan ki me kike amfani da shi, to wannan aikin sai Sidrehan Beauty. Ma'ana in kika zo ƙarshen magana ne, musamman ma kika zo kika yi amfani da vitamin C na Sidrehan Beauty, yana sa fata ta yi kyau. Kamar yadda kuke gani, anti-acne ne, sannan kuma skin whitening ne, sannan kuma skin care ne. Ai tun da aka ce miki skin care, hajiya, an rufe magana. Zai kula miki da fatanki. Vitamin C kenan. Zai kula miki da fatanki hajiya ta, za ta dawo ta yi kyau. Hajiya ta, idan kina amfani da vitamin C kika ce ba za ki amfani da mai ba, ba ki da damuwa. In kina amfani da vitamin C ya biya miki buƙata. Vitamin C yana gyara fata, yana sa glowing, yana sa fatan ki zama kala ɗaya, yana sa fatan ki yayi haske. Sannan na ce haske ba ina nufin fari na bleaching ba. To hajiya ta, me kike so sama da wannan? Ki zo ki amfani da vitamin C na Sidrehan Beauty, ki amfani da shi hankalinki kwance ba tare da tunanin in kin daina amfani da shi zai haifar miki matsala ba, ko kuma in kin yi amfani da shi zai haifar miki matsala. Already ina gaya muku, ina ƙara faɗa muku, kayan Sidrehan Beauty natural ne 100%. Komai ya fito daga Sidrehan Beauty, to ki yi bismillah ki amfani da shi, ba zai haifar miki da kowane cuta ba da izinin Allah, saboda sai mun tace mun rairaye sannan muke kawo muku. Kamar yadda nake faɗi, a duk inda kike zai mu kawo miki kayan ki har ƙofar gida, a duk garin da kike, a duk ƙasar da kike, muna delivery, sannan kayan ki zai ƙaraso cikin aminci. Sidrehan Beauty ta kuci, 'yan amanar Sidrehan Beauty sai da ku.
Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Buzu kashi na 69. Sultan ya gyara murya ya ce, "Yarinya kirki. Na san zaki ji abin wani iri, amma babu abin da zai raba auren ki da Imam. Har yanzu muna kan tattaunawa matakin da zamu ɗauka, amma sai kin ba mu cikakken haɗin kai kin nutsu. Har yanzu ke ce halattacciyar matar Imam da kowa ya san da zamanta." A fusace Tafawa ya tashi ya kalli Asal, daga gaba ɗaya ta rikice take kuka, ya ce, "Ke tashi mu tafi." Ta yunkura ta tashi ta yanke jiki ta faɗi. Hamad ya taso da sauri ya nufo ta, amma Tafawa ya ce, "Kar ka kuskura ka taɓa min ya." Ya kalli Asadullah ya ce, "Zo ka ɗauke ta mu tafi." Hamad ya ce, "Ba zai yiwu ba, ba zai ɗauke ta ba, kai ya fara taɓa min mata." Ni kake ga yawo kai ya fara taɓa maka mata? Ni nake da hurumin ɗaukar ta ko na taɓa ta, ban yadda ya taɓa min mata ba. Yi magana na tsare Tafawa da ido. Sardauna ya ce, "Tafawa, ko da an samu rashin fahimta bai kamata a ce ka hana shi taɓa matarsa ba. Kai ka gama wannan babatun, ita kuma ta baka kunya. Ai ba ya shiga tsakanin mata da miji. Bari a kira barori mata su zo su ɗauke ta, a kai ta ɓangaren Gimbiya Bilkisu." Ya ce, "Babu wanda ya isa, babu wanda zai taɓa min ya." Sultan ya ce, "Umarni ne a kai ta sashen Gimbiya Bilkisu. Idan ta farfaɗo ta ɗan nutsu, sai a kai ta gida." Tafawa ya tsaya cak yana kallon Sultan cikin ƙunar rai. Ƙaninsa yana ba shi umarni kuma dole ya bi. Wata kyakkyawan matashiya ce ta shigo ɗakin, ta tarar da ita a zaune tana ba wa jariri nono. A rikice ta ƙarasa da sauri tana faɗin, "Sista, kin farfaɗo? Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah ala kulli halin. Barka da arziki, sannu." Ta ƙarasa gaban gadon tana rungume Shukura. Shukura ma ta rungume ta tana faɗin, "Na gode sosai, Allah ya saka da alkhairi." Ta kalli Shukura ta ce, "Babu komai. Ni dai na gode wa Allah da ya sanya kika farfaɗo kika tashi. Sannan ‘yar uwa." Ta sake magana cikin iya yi da kulawa. Ta kalli likita da take ta ɗoyiniya da Shukura ta ce, "Sannu da ƙoƙari dakto, Allah ya biya ki kema." Dakto ta ce, "Ba komai, yi wa kai ne ai. Yanzu kawo lamba wani a kira miki." Shukura ta ɗan yi shiru sannan ta ce to, ta bayar da lambar Sagir. Aka saka a waya aka danna kiran wayar. Shukura ta miƙa hannu ta karɓi wayar. Muryar Yusra ce ta yi mata sallama. Ta tsuke fuska ta ce, "Ina baban Haidar?" Wata irin rikicewa Yusra ta yi, ta ce, "Shukura, ke ce? Ina kika tafi muke ta neman ki ba mu ganki ba. Kina ina?" Sai Shukura ta ɗan yi sororo, jin yadda Yusra ta rikice da murna. "Ina nan."
Idan yana kusa ki bashi wayar. A rikice Yusra take cewa, "Baya nan, ki gaya min kina ina na zo na ɗauko ki." "A'a, ina nan lafiya ƙalau. Idan ya dawo ki haɗa ni da shi." Yusra ta ce, "Baya nan, layin sai ya saka a wayata. Ni ban san lokacin da zai dawo ba. Ki gaya min kina ina." Kamar Shukura ta share ta kashe wayar, sai kuma ta gaya mata tana can wani asibitin kuɗi a can wata local government a wajen Kano. Sannan ta ɗora da cewa, "Amma kake gaya wa kowa min waya da ke." Yusra ta ce, "Har mamanki?" Tana can hankalinta a tashe fa ita ma. "Eh, har ita, kar ki gaya wa kowa. Idan ya dawo ki haɗa ni da shi. Ina Haidar, yana lafiya?" Ta yi magana hawaye yana cika mata ido, cike da fargaba ko shi ma ya salwanta. "Yana makaranta." "To kina lafiya, cikin ki ma yana lafiya?" Shukura ta ce, "Eh, lafiya ƙalau." "To don Allah kar ki je ko ina daga nan gurin." Tom ta faɗa a taƙaice. Matar ta kalli Shukura ta ce, "'Yar uwarki ce?" Ta girgiza kai ta ce, "Abokiyar zama na ce." "Allah sarki, gaskiya daga ji tana son ki sosai. Ji yadda ta rikice." Shukura ta yi murmushi kawai. Sai dai ta tafi tunanin yadda za su fuskanci duniya ta sanar da cewa mahaifinta shine yake da alhakin sace ta da salwantar mata da ɗa da kuma mummunan zaluncin da yawa mahaifiyarta da wanda yake tare da ita yanzu. Ita gaba ɗaya bata san mata ina za ta fara bayanin miyagun ayyukansa a duniya ba a matsayinsa na mahaifinta. Na tana son daga sarkin baka, akwai maganganu da dama a bakinta, amma kirkiri sai ya hana. Gashi ba ta da damar fita idan ba umarnin hakan aka bata ba. Tana son sake ganin ne ma, amma babu halin fita. Zaman da na a guri ɗaya ba fita, daga ci sai sha da kwanciya, ya sanya ta ƙara yin kyau ga lafiyayyen abinci. Sai dai har yanzu kwanciyar hankali da nutsuwar zuciya ne ba ta da shi. Tana zaune tana zancen zuci har bacci ya fara sace ta, ta ji an taɓa ta, ta tashi da sauri tana kallon sa. "Hakin fara bacci baki jira ni ba?" "Eh, na ta a gurin ta zaka kwana ai. Idan ma na kwana a can din, ai ke kika ja. Kin daina damuwa da ni ko tausayi na baki yaje." Ta kwaɓe baki ta ce, "Garin tausayin kana kwashi wani cikin na yi kuka ɗan Najeriya?" Ya ɗan maraice murya ya ce, "Haba mafi, sai ɗinki ne fa. Ki ba ke kiwai ɗumin jikina ne?" Na ta kalle shi ta ce, "Wani ɗumi? A yanzu jikinka ba wani ɗumi idan ba azaba ba." Ya rausayar da kai ya ce, "Daɗin ma akwai kuma kina jurewa." Ta girgiza kai ta ce, "Amma bai kai na nan ba." "To ni ki bani sanyin dan Allah." Ta tsuke fuska ta ce, "Sayyid, ka daina taɓa ni dan Allah. Ni ba ka nake yi ba, amma ka tausaya min in ga yadda al'amura za su kaya tukunna. Ka san dambarwar da ake ta yi har yanzu, ni tsoro nake ji ka aimin yanda aka yi wa ne." Ya kwanta a gefen ta ya numfasa ya ce, "Ta baki labari kenan." Ta jinjina masa kai alamar eh. "Insha Allah akan wannan muguwa al'ada za ta zama tarihi. Dan ba zan yarda na rabu da rayuwata ba." Na ta zambar baki tana kallon sa, ya ce, "Da gaske nake mafi." Yi magana yana sumbata hannunta. Ta ɗan limshe ido tana kallon sa, ya ce, "Tashi mu je." "Ina?" "Zo mu je ki gani mana. Ko zan cinye ki ne?" Yi magana daga kwance yana ci gaba da kallon ta. Ta tashi zaune tana faɗin, "Na sani ko cinye nan za ka yi. To ka tashi mana kuma ka kwanta." Yi shiru bai ce mata komai ba. Ta waiwaya ta kalle shi. Ta gina mata wannan kallon yana shafa bayanta. Ta ce, "Ya ne ko in yi kwanciya ta?" Ya ce, "Allah sarki Hamad bawan Allah. Kowa baya sona." Yi magana yana tashi zaune. Na ta murmushi ta kai hannu ta shafa gashinsa ta ce, "To dama wa zai so rigimamme? Allah sarki. Ina kiwon mabiɗi na ta da mai suna da tausayi na. Ko motsi ne hankalinta yana kaina. Allah sarki Asmina ta Najeriya. Soyayya ta daban ce a cikin zuciyata." Nan ta ce, "Allah sarki Sayyid ɗina na Najeriya. Da baya ganin kowa a duniyarsa sai asmansa kaɗai. Mai kallo na da idan tausayi. Wanda nake iya gano ƙaunata da tausayi na a idanunsa. Me ba duk wani motsi na da ƙoƙari na. Ina kewar Sayyid ɗina na Najeriya." Ya limshe idanunsa ya buɗe ya ce, "Wannan imam ɗin na Agadas fa?" Ta kalle shi ta ce, "To gashi nan dai, ban ma san inda ya dosa ba." Ta ƙarasa magana tana murguɗa baki. Ni dariya ya ce, "Haka zaki ce ko? Ni ɗin ko? Sayyid ɗinki ne fa. Sayyid nawa Hamad na asal." "Wow, sake faɗa sunan naji." Ta nuƙi masa kafaɗa. Ya ce, "Shikenan ma, dama asal ta fi ki iya faɗa suna." Ta rare shi tare da sauka daga kan gadon. Shi ma saukowa ya yi wuce gaba ta bi shi a baya. Daga bisani ya jira da suka tafi tare. Ƙofar nan da suke bi su fita hanyar saharan nan suka shiga. Sai dai wannan karan canza akala hanya zuwa wata matattakala. Tsoro ya fara kama Nana, amma ta kasa magana, sai rarraba ido kawai take yi. Wata ƙofa suka iso, ya ce, "Kin sanin ina ne muka bullo?" Ta ce, "A'a." "Gidan tarihi ne na masarautar Agadas." Nan ta ce, "Wannan dutsen da nake hangowa?" Ya jinjina kai ya ce, "Eh, nan ne." Wani takurarren tsoho suka tara a bakin ƙofar shiga gurin. Yanayin ƙofar ya bayyana da tsufan da ta yi a duniya. Tsohon ya miƙe jikinsa na rawa, ya rasa na yana gaida Imam Hamad. Hamad ya amsa cikin girmamawa.
Nana ta ɗan tsaya ta yi shiru tana nazarin ƙamshin turaren da ta ji a wurin. Kamar ta taɓa jinsa a jikin wani. Sai dai bata ga alamun a jikin wannan tsohon wannan ƙamshin yake tashi ba. Ya buɗe musu ƙofar suka shiga, ya kunna mukunni sai ga hasken fitilu ya haske gurin. Ya ci sunansa gidan tarihi, Nana ta faɗa a zuciyarta. Wani irin ƙaton guri ne mai kama da falo da ƙofofi kashi-kashi a gurin. Wannan gurin kamar labirarin Kaisar saboda tsufa. Ta ɗaga kai tana kallon tsawon gurin. Jikin dutse ne aka rarake aka yi wannan ginin da ƙofofi. Kanta ne ya sara, ta yi shiru tana tunani kamar ta san gurin nan, ta taɓa ganin gurin. A take ta fara jiyo wannan ƙamshin da take ji idan ta gansa a wannan ɗakin tare da Sayyid. Hamad ya kama hannunta ɗaya ya buɗe ƙofa suka shiga. A take ta sake rikicewa, jikinta ya haurawa. Ta kalle shi, ta kalli ɗakin, ta sake kallonsa, ta kalli ɗakin. Sai da wannan ɗakin, ɗakin da muke zuwa ko? Ɗakin da muke zuwa ko? Yi magana yana yi mata murmushi. Ta kalli gadon da madubin ɗakin. Komai irin na da sosai da sosai. Sai dai yin kayan ya nuna wanda suka yi amfani da ɗakin masu faɗa a jini. Ta dafe kanta da take jin wata irin ƙara a ciki. Ga ƙamshin turaren nan ya cika ilahirin gurin. Sayyid, wai ya aka haka ta faru a zahiri? Kar daga baya ka ce min mafarki ne. Ka fita da ni daga gurin nan kan da haukace, Sayyid. Ba za ki haukace ba, ki tsaya ne miki bayani. Wani irin jiri ne ya dinga ɗibar ta, ta dinga ganin wasu irin halittu na shawagi a ɗakin. Ga hayaniya da suke yi a cikin sauti mara daɗin ji. Jikin nan na tsuma ta ce, "Ka fita da ni daga gurin nan, wasu abubuwa nake gani, ka fita da ni." Babu wani abin tsoro ba a gurin nan. Ki nutsu, zan gaya miki komai daki daki, ciki har da abubuwan da suke shige miki duhu a kaina. A hankali na take ƙoƙarin buɗe idanunta, zuciyarta cike da matsanancin tsoro da rabon da ta ji makamancinsa har ta manta. Tare da fatan Allah ya sanya ta farka daga wannan mafarkin mara kan gado. A hankali take jin numfashinsa na sauka a fuskarta. Ta buɗe idanta sosai ta soke akan fuskarsa da ya tsare ta da idanunsa. Sai dai kanta yi wani yunƙuri, ƙamshin ɗakin ya mamaye mata hanci. Hakan ya sake tabbatar mata da ba mafarki ba ne ba, zahiri ne. Ta zabura da sauri ta gansa akan gadon tare da ita da shi a cikin ɗakin dai. A gigice ta fara ƙoƙarin sauka daga kan gadon cikin matsanancin tsoro. Tana zazzaro masa ido. Sai da ya riƙe ta ya ce, "Don Allah ki daina tsorata kanki, ki nutsu mana. Babu wani abin tsoro a gurin nan." Ta ya zan nutsu kana caza min ƙwaƙwalwa? Na ma rasa me yake faruwa. Kuma sannan ka ce babu abin tsoro a gurin. Ya ce, "Za ki fahimci abin da yake faruwa, amma dole ki nutsu kuma ki saurare ni." Ya ɗago yatsunsa ya kalli zobunan hannunsa da space ɗin guda ɗayan, sannan ya dubi Nana ya ce, "Abubuwan da yake gani a tare da ni suna da alaƙa da wannan zobunan na hannuna." Nana ta kalle shi ta kalli zobunan cikin rashin fahimta. "Ina zoben da na baki muna Najeriya?" Bata bashi amsa ba, kawai ta hau ƙoƙarin tashi ta bar gurin. Ya dinga kokowa da Nana, amma idan ta ya rufe. Hanya kawai take nema ta gudu ta bar gurin, dan gani take idan ta ci gaba da zama zaucewa za ta yi. Sai da kire lallaba ta yi ce, "To shikenan, mu je ne mayar da ke matafi tunda ba za ki natsu ba." Ya riƙo hannunta. Sai dai da a tsorace take. Suna fita daga wannan ɗakin ya shiga da ita wani ɗakin. Wurin duk an yi wayarin ɗin fitilu. Idai da ya kunna fitilun gurin ya yi haske, ta ƙara razana da ganin wurin. Komai na zamanin da ne sosai da sosai. Wasu zane-zanen mutane ne a manyan frames a kafe har zuwa kan wasu hotunan da suke dishi-dishi na black and white na da, zuwa kan hotunan da ake iya gane mutanen jiki sosai, wanda ya nuna na baya-baya ne hotunan, sai hoton Sultan da ya fita fes. Ɗaya bangon hoton Sultan ne shi ma, da hotunan imam imam suna Agadas a jere. Sai dai mutanen na jikin zanen da na hoton duk masu kyau ne, kuma yanayin su ya nuna daga zuri'a ɗaya suke. Sai kuma gefe wasu ƙananan hotuna a wani ɓangare na ɗakin da yake nuna yaƙe-yaƙe da yanayi na zamanin bayi. Hamad ya ce, "Wannan hotunan da kike gani tun daga kan na zanen nan, hotunan wasu daga cikin sarakunan da suka yi gwagwarmaya ne kafin masarautar Agadas. Waɗannan kuma wasu daga cikin bayi ne da suka yi wasu laifuka na rashin kyautawa, wanda tun daga zamanin har kawo yanzu duk wanda aka haifa a zuri'ar su bawa ne, ciki har da wannan dattijan da yake gadin ƙofar gidan tarihin nan na Agadas. Idan ya mutu, dole za su bayar da wani wanda zai ci gaba da wannan aikin." Shekaru da suka gabata, kamar yadda na fara karantawa a cikin littafin Kaisar, an sha gwagwarmaya da yaƙe-yaƙe tsakanin 'yan uwa da suke ciki ɗaya domin samun damar ɗarewa ƙaragar mulki. Kowane sultan da ya zo ƙaraga, akwai kalan mulkin da yake shimfiɗawa. Wani al'umma su samu sassauci, wasu kuma su shiga halin matsi. Sai dai hawa kan ƙaragar ba shine aiki ba. Ci gaba da ɗorewar mulkin, saboda kowane lokaci ana iya samun masu kawo maka farmaki. A haɗa kai da na kusa da kai a yi maka juyin mulki. Sannan tsugunna bata ƙare wa duk wanda ya zama sultan ba, domin bayan kare kansa dole ya kare iyalinsa. Idan ba haka ba, 'ya'yansa tun da ƙuruciya za a yi ta kashe su, ana gwara kansu da kwaɗaita musu kwaɗayin mulki, ta yadda idan ba su kashe junansu ba, za su iya kawar da uban don su hau ƙaragar mulki. Ƙasar Agadas Allah ya albarkace ta da zinari, wanda tun a wancan lokaci Shine babban dalilin da ya sanya kowa ke kwaɗayin ya hau mulki. Aka yi ta yaƙe-yaƙe ana zubar da jini. Tun da aka fuskanci zinare abu ne mai matuƙar daraja a lokacin, suka ci gaba da gudanar da yaƙe-yaƙensu na mamayen mutane, suka kafa daularsu. Ana tafi da wannan mulki, wanda mai ƙarfi yakan kifar da na kan mulki ya kwata, ya kashe na kan ƙaragar, har aka zo kan mulkin Sultan Azhar. Zuwan Sultan Azhar ya sauya da yawa daga tarihin Agadas. Kowane sultan yana amfani da wani amintaccen boka da yake masa ta'ammali da aljanu domin sanin abin da zai faru da bashi wata kariya ta musamman. Sarki Azhar ya gagara duk magotansa, yana da tarin mabiya. Azhar yana cikin manyan kwamandojin yaƙin sarkin wancan lokacin. Kakansa ya taɓa zama sultan, aka yi masa juyin mulki aka rufe shi a kurkuku, aka kame 'ya'yansa aka mayar da su fursunoni, ciki har da mahaifinsa. Lokacin shi Azhar yana ƙarami, nono yake sha. Bayan da ya tasa bai fi shekara 12 ba, aka kame shi aka sanya shi cikin sojojin yaƙi. Duk zuri'arsa aka mayar da su bayi. Ya tashi da wannan ciwon a ransa, ya zama gawurtaccen sadauki da ake ji da shi saboda ƙarfinsa. A shi yaƙin Sunkuru yake shirya wa sultan ɗin lokacin, ya shammace shi ya kifar da shi. Ya ɗare ƙargan mulkin, ya kame 'ya'yansa ya kashe su, ya kashe matan sarki, amma da sauran 'yan uwansa da yake tunanin za su iya tasowa su nemi su karɓe sarautar. Ya dinga yaƙa sauran ƙasashen da ke kusa da Agadas, yana mayar da su ƙarƙashin ikonsa. Ya kame baƙaƙen buzaye ya mayar da su bayi, waɗanda suka rage a 'yan uwansa, wanda su ma sun tasa, yake ganin za su iya kawo masa tarnaƙi. Ya sanya aka gina wata irin kurkuku a ƙarƙashin ƙasa, duk aka zuba su a ciki. Wannan cikin dutsen da suke ciki bayan zamanin sarki Azhar ne suka rarrake shi, suka gina katafariyar fadarsa, kuma a cikinta aka gina kurkukun da ya zuba 'yan uwansa. A cikin kurkukun nan, idan ka mutu a ciki za ka ruɓe ka lalace. A cikin rayayyu za ka gama ruɓewa, babu mai fita da gawarka, babu kala azabar da ba a gana wa fursunoni a wannan kurkukun ba. Bayu kuma suna aikin ƙarfi gurin haƙo zinari da aikinsa. A kawai sarki Azhar a sarrafa a yi kayan more rayuwa, ko a sayar ga maƙwabtan ƙasashe, ko kuma a yi musayarsu da wani abu mai muhimmanci. Ya kame bokayen ƙasar gaba ɗaya, aka haƙa rami aka cinna musu wuta a cikin wannan fadar tasa. Boka ɗaya ya bari, wanda shine ya tallafa masa ya zama sultan, wanda shi ma iyayensa na cikin amintattun kakan Azhar da ya sarauta, kan ai juyin mulki a kashe su. Bokan nan ya mallaka wa Azhar gangan manyan aljanu da suke taimaka masa gurin tafiyar da mulkinsa. Duk wata kafa da zai iya bari da za a iya amfani da ita gurin kawo ƙarshen mulkinsa ya toshe ta. Sai da ya fara manyanta sannan ya auri wata kyakkyawan matashiyar budurwa. Ta fara haifa masa ‘ya'ya maza. Allah ya ɗora masa tsananin ƙaunar yaran nan kamar ransa. Sannan a kowane lokaci ana iya amfani da wata dama a cutar da su, ya sanya ya killace su. Ya sanya bokansa sadaukar musu da wasu aljanu da za su dinga yi musu hidima. Ya sanya doka akan ko bayan ransa babu wani wanda zai yi sarauta idan ba a cikin yaran nan ba. Duk dokar da ya kafa babu mai iya yi masa musu. Babban abin da yake bawa al'ummarsa mamaki bai wuce yadda duk wanda ya fara ƙoƙarin ƙulla wani abu akan kawar da sarkin nan ba, sai dai a waye gari ya zama gawa. Sultan Azhar ya shimfiɗa mulki da dokoki yadda yake so, ya tara dukiya da haraji da kuma arzikin zinaren da Agadas take da shi. Duk da haka ya kamanta kawo ci gaba a lokacin. A wani abin talakawa sun samu sassauci, an samu ci gaba a fannin cinikayya a lokacin. Sai dai laifi kalilan sai a kai ga kurkukun Sultan Azhar, wanda har abada babu wanda zai sake ganin ka. Idan kuma ya so, sai a gado da zuri'a ku da wata hidima ta fada da kai da iyalinka har abada. Sultan Azhar bai bi mulki ya mutu ba, sai da ya tsufa sosai da sosai. Yaransa sun tasa sun zama matasa. Bayan ya mutu aka naɗa babban ɗansa akan ƙaragar mulki, shi ma ya ɗora daga inda mahaifinsa ya tsaya. Kuma shi bai samu tangarɗa da ‘'yan uwansa ba, saboda ya janyo su cikin harkar mulki. Sai dai mahaifiyarsa ce ta je ta samu bokan mijinta. Ta gaya masa ba ta son kan yaranta ya rarraba akan mulki ko wani ya kashe wani. Ya ba ta tabbacin haka ta hanyar yi mata sirkulla daban-daban akan yaran nata. Kasancewa komai nufin Allah ne, da wanda ya addu'a da wanda ya bi hanyar da ba daidai ba ma yana iya amsawa kowa idan ya so. Allah ya taimake ta ba su kashe junansu akan mulki ba. Shi ma ya yi tsawon rai akan ƙaragar mulki. Sai dai aljanun nan sun ci gaba da bibiyar zuri'ar 'ya'yan sarakuna, suna ba su kariya. Bayan mutuwar wannan sarkin da aka zo naɗa sabon sarki, a nan aka samu dambarwa. Sai da aka yi hatsaniya, aka so yin ƙaramin yaƙi, daga bisani aka ɗora ɗaya daga cikin jikokin Azhar akan mulki, wato Sultan Sadam. Har a lokacin mata Azhar tana raye, haka bokansa. Ba ta da wani abokin shawara da ya wuce wannan boka. Ta fuskanci ƙalubale sosai da sosai saboda yadda magauta suka sako ta da 'ya'yanta a gaba da son tarwatsa mata iyali. Don abin ƙara sarautar ta bai gidansu. Bayan hawan jikanta ƙaragar mulki, a lokacin bokan ya mutu, ɗansa ya gaje shi, shi ma ya sami kyakkyawan kusanci da Sultan Sadam a lokacin. Bokan ya ba shi shawarar mallakawa 'ya'yansa aljanu domin su ƙara samun tsaro daga duk wani farmaki. Sarki ya shawara da bokan akan yana son duk yadda za a yi Ya zama da kar sarautar ta bai gidansu. Kowanne daga cikin 'ya'yan 'yan uwansa ko 'yan uwansa su yi sarauta. Sai ya fara da kafa dokar duk wanda ya haura shekara 35 babu shi babu sarauta a Agadas. Sai dai kana kan mulki ka kai wannan shekara. Kamar yadda ya zo a tarihi, da kakansa da sultan ɗin da ya gabace shi, duk ba su kai shekaru 35 ba, suka hau kan ƙaragar mulki. Bokan da ya kera masa zobuna da azurfa, kowanne yana da mallakin aljani a jikinsa, da wannan zoben za su iya sarrafa aljanan nan yadda suke so. Tafi hankali bayan shuɗewar zamaninsa, abubuwa suka ci gaba da juyawa. Kowane sarki da zamaninsa da kuma yadda yake nasa mulkin. Sai dai mallakar zoben nan ya zama sabon tashin hankali, don daga bisani sai ya zama da wanda yake da zoben nan shine kaɗai zai iya zama sarki. Sai faɗa ya koma kan kowa na sanya mallaki zobe cikin 'ya'yan sarakuna. Dan sai zobunan suka zama gado na kowane gida daga cikin 'ya'yan sultan ɗin da ya sanya aka bashi zobe. A hankali ya zama doka, duk wanda zai zama sultan sai ya zama bai kai shekaru 35 ba, kuma sai ya zama ya mallaki wannan zoben. Duk wanda ya mallaki zoben yana da damar sarrafa aljanna da aka ɗora wa alhakin ɗawainiya da mallakin wannan zobe. Ba dole sai ya zama jinin zuri'ar Sultan Azhar sannan zai masa hidima ba. Amma da ya numfasa ya fara nuna mata hotunan nan da bayaninsu, ya ce, kamar yadda yake a babban kundin adana tarihin masarautar Agadas. Wannan shine kakan sarki Azhar, ga mahaifinsa, shi ma ga hotonsa, ga 'ya'yansa, ga waɗanda suka yi sarauta a cikin 'ya'yansa. Wannan ita ce Gimbiya Saira. Ita ce matar Sultan Azhar da tun da ya mutu zuri'arsa ce kawai suke mulkin Agadas. Ba a sake samun wanda ya kwaci mulki daga hannun zuri'arsa ba. Na ta tsare shi da sai da ya tsargu. Lafiya kuwa? Sayyid, kana nufin kana ta'ammali da aljanu kenan ta hanyar yin amfani da wannan zoba? Me yasa zaki tsallake ki tafi ƙarshen labarin? Ki jira na kai da kaina mana. Ta ɗan tana sun koyar da kai, sai dai yayi shiru bai ci gaba ba. Yaya kai shiru kuma? Ba na son na ci gaba ki yanke min hukunci ne haka sama taka. Ka yi haƙuri, ba zan yi haka ba, insha Allah na yi shiru haka kammala. Ya kamo hannunta suka fito daga cikin wannan ɗakin. Ya nuna mata wani ɗakin ya ce, wannan ɗakin shine inda gawarwakin galibin tsofaffin sarakuna Agadas suke. Na kusa da shi kuma ɗakin da aka binne manyan masu faɗa aji. Ba zan buɗe miki ba, dan zaki iya tsorata. Ya buɗe wani ɗakin ya ce, nan ɗakin kuma shine ɗakin da ake sarrafa zinare a cikin fadar sultani yake. Duk nacin mutum bai sai saci zinare ya fita da shi ba. Idan kuwa aka kama mutum a kurkukun nan zai mutu. Wannan ɗakin kuma a cikin tarihin yaƙe-yaƙen da Agadas ta yi yake. A nan ake adana duk wani kayan sultan muhimmai, irin su takalmi, kayan yaƙi, takobi da sauransu. Shi kuma wancan ɗakin wasu daga cikin sassan ƙashin jikin manyan masu laifukan da aka kashe ne, da sarakunan da aka yi wa juyin mulki aka kashe su. Zamani ya ci gaba da jujjuyawa, hasken addinin musulunci ya fara bayyana, duk da nisan da sarakunan ƙasar suka yi ba sa jin kira. Don hatta turawan mulkin mallaka ba su yadda sun kasara musu sarauta da tattalin arziki ba. Tasirin addinin musulunci ya sanya aka fara rage aikata wasu abubuwa, amma ba a daina wasu ba. Tsaface-tsaface da ta'ammali da aljanu ba a daina su ba. Ga su mutane masu tsatsauran ra'ayi akan al'adunsu na tsafi, don ma'abota sarauta sun yarda da cewa duk wanda ya zauna zai ga zama. Musamman yadda zuri'a daban-daban suke farauta kujerar ko a halin ƙaƙa, duk da tushensu ɗaya ne. Amma kowa burinsa ya zama da mulkin a gidansu yake. Sai dai dokar Sultan Saddam tana nan, da sai wanda bai kai shekaru 35 ba ne zai yi mulki, sannan sai wanda yake da zoben nan shine zai yi mulki. Sai dai a baya-baya aka samu barkewar faɗa a tsakanin zuri'a Azhar har aka yi ƙaramin yaƙi. Suka zuba da juna jini, abin da ba a taɓa yi ba a tarihin masarautar. Abin ya girgiza al'ummar ƙasar, musamman ma'abota sarauta, har suka fara tsoron ko ƙarshen masarautar ne ya zo. Aka samu rikicin da ta kai ga 'yan uwan junan da tun zamanin iyaye da kakanni ba su taɓa samun rabuwar kai da ta kai ga amfani da makami ba sai a wannan karan. A lokacin zuwan ilimin addini da na zamani da kuma wannan hatsaniyar da ta faru, sai aka yi wa dokokin masarautar Agadas kwaskwarima domin samar da zaman lafiya da ƙara ƙarfafa masarautar. Sai aka ce sai wanda yake da wasu nagarta da wasu abubuwa masu muhimmanci shine zai zama yana riƙe da zoben a kowane gida da suka gaji zobuna. Sannan aka ƙara yawan zobuna suka zama uku. Kowane gida suna da ainihin zoben tambari wanda shine mai ɗauke da sihiri da aljanu, sai kuma sauran biyu, sannan da abin hannu na tagulla. A zamanin Sultan Ansar aka yi duk wannan sauye-sauyen. Ya ƙirƙiro ƙaramin majalisar masu ɗauke da wannan zobuna, inda za a dinga shigar da su cikin sha'anin mulki da koya musu yadda mulki yake. Aka yarjejeniya akan iya wannan masu zoben ne za su iya zama sultan, sannan a cikinsu duk wanda ya haura shekara 35 za a karɓi zoben daga hannunsa a nemi wanda ya cancanta a bashi. A lokacin da aka ce duk wanda zai mallaki zoben domin zama ɗaya daga cikin imam, kamar yadda Sultan Ansar ya yi musu laƙabi da shi, dole ya zama yana da ilimin addini, ya haddace kaso 70 na tarihin Agadas. Yana jin wasu yarurruka bayan yarensu na uwa da kuma Hausa, domin ya zama da mutanen Agadas suna jin Hausa sosai saboda yanayin cinikayya da ke tsakaninsu. Sai dai har a lokacin Akwai baƙaƙen al'adunsu da ba su canja ba, kuma ba a yi wa kwaskwarima ba, ba a daina azabtar da mutane a kurkukun nan ba, sannan suna ƙyamar baƙar fata. Ta kowace fuska sun daƙile baƙaƙen buzaye, sun bautar da su, sun hana su motsi. Don kar su yi wani yunƙuri su yi musu juyin mulki. Ko a cikin kuyangi ba a yadda basarake ya yi amfani da baƙar buzuwa ba, saboda kar su haɗa zuri'a da su, su sanya ran za su sami ‘yanci wata ran. Kuma baƙaƙen bayi sun taka muhimmiyar rawa gurin gina daular Agadas da haɓaka tattalin arzikinta, saboda juriyarsu da aiki tuƙuru. Duk lokacin da suka yi ‘yanci za su iya ajiye aikace-aikacen, kuma suna tsoron su ce za su rama bautar da su da aka yi tun zamanin iyaye da kakanni. Alhalin kakannin kakanninsu da su aka kafa daular, kuma sun taɓa mulki. Hukuncin na iya zama na kora, zaman kurkuku ko ma kisa ga duk basaraken da aka kama da aure ko mu'amala da baƙar buzuwa. Haka duk cinikayyar da suke da sauran ƙabilu. Ba sa yadda auratayya ta haɗa su, musamman da baƙar fata. Nasu ma ba su aura ba balle na waje. Sannan yana daga sharuɗan da bokaye suka kafa musu. Muddin suka yi auratayya da baƙaƙe, ana iya kawo ƙarshen mulkinsu, kuma baƙaƙe ka iya yin galaba a kansu, su ƙwace sarautar baki ɗaya. Alhamdulillah, to yanzu tsakar gida, nan za mu kwana. Mu kasance da ku a jibi da yardar Allah inda zan kamo kashi na 70. Kada ku manta, muna cikin gasar fitattun ƙarshen shekara. Ku taya marubuciyar da like a kashi 10 farko don ba ta damar lashe wannan gasa. Naku har kullum, Umar Mai Sanyi, limamin tsakar gida. Tsakar gida.